الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bawa ne na Allah na musamman, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi kamarsa ba, ba kuma zai yi kamarsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zaɓe shi. Idan ka ce za ka zauna ka dinga tunanin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi annabi, sai ka je ka yi ganganci ko ka yi kuskure. Soyayya ce tsaba tsakanin Allah da Annabi Muhammad. Shi ya zaɓe shi, ya fifita shi a cikin bayinsa gaba ɗaya, ya fifita shi akan annabawa da manzanni. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce mu yi masa yaƙin neman zaɓe, ko mu dinga ɗaga ƙararrawa muna cewa a zo, a zo, a zo, a zo. Ina? Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gama masa. Ba annabi ba, kai kanka masoyin annabi, idan kirkinka ya isa, sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu alaihi salam, "Jibrilu, ina son wani, ka so shi, ka yi shela cikin mala'iku na su so shi, kuma a jefa soyayyarsa a zukatan bayi." Wannan fa soyayya ta dan Allah ta kirki, wadda ta haɗa sallah da salati. Ba soyayya ta wasannin duniya ba, ba soyayya ta sharholiya ba, a'a, soyayya ta dan Allah. Saboda haka duk inda kaga sunan Allah, to akwai sunan Muhammadu Rasulullahi a wajen. Ko mutum yana so, ko mutum baya so. Manzo sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za a faɗi game da annabi, Allah ya gaya mana fiye da namu. Koɗawa ne, ambato ne, maimaici ne, to ai ya ishe mu ma gaba ɗaya. Ba ma ka je wai gurin mauludi ka kwana ba, a'a. Ko kar ka je gurin maulidi ma ka yi zamanka a gida, a'a. Ai kullum sai ka yi wa annabi maulidi. In dai kai masallaci ne, to sai ka wa annabi maulidi kullum. Me maulidi ne? Tunawa? Tunawa. To ai shi annabi ba maganar tunawa ba, ya wuce a tuna da shi. Kullum yadda ka san jininka da tsokar jikinka da jijiya, yadda ka san wannan idon naka, baƙin da farin suna haɗe. To ai manzo Allah ba taɓa rabuwa da shi ba. Wannan ne ya kawo da Allah yake ce masa, "Wa rafa'ana laka dhikraka," mun ɗaga ambatonka. Ba inda za a yi kiran sunana sai an kira sunanka. Wannan girma ya isa. Duk inda za ka kira sunan Allah, to sunan annabi yana gefe. Idan kuma ka yi masa rowa, to kuma ba za ka samu yardar Ubangiji ba. Wannan ne ya kawo kiran sallah, in banda annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin dare mutane suna bacci, a yi kiran sallah na farko na asubahi kafin alfijir ya keto. Ga doka a masallaci, wa annal masajida lillahi, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci ɗaki ne na Allah. Allah ne ya zaɓa wa kansa, ya ce masallaci ɗakinsa ne. Shi yasa bai kama da asibiti ba, bai yi kama da gurin cefane ba, bai yi kama da gurin awo ba, a'a. Bai kama da ɗakin taro na duniya ko na siyasa ba, a'a.
Sai dai in alkhairi za a ƙulla. Sai Allah ce kar ku kira kowa in ba ni ba. Sai ga wani cikin dare ina ashhadu anna Muhammadar Rasulullah cikin dare, ko da laspika ko ba laspika, ko gaji unguwa ta ruɗe gaba ɗaya, ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan kenan. A zo za a yi sallah, ita kanta sallar in za ka yi sai ka jaddada imaninka, ka ambaci Annabi Muhammadu, sai ka yi caji imaninka. Yaya ka tambayi masu electrician na masu gyaran mota, sun san albarkar da janareto yake sa wa batir. Idan janareto yana aiki, yana ba batir wuta, batir yana ba da fitila mai haske, ina ba da fitila mai haske. To idan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka yi sallah, sai ka masa salati, ka tada iƙama, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah. Kai tada iƙama, sai ka bi ta gidan annabin, sai ka bi ta gidan annabin kafin ka je fadar Allah, domin kai baka san Allah ba. Annabi ya san Allah kuma ya gaya maka Allah, to ka kira annabin ya baka adireshin Allah, sannan Allah ya karɓe ka. Kaga ba kai kabara ba, a'a, ba kai kabara ba, ka tada iƙama ne sai da ka biyo ta gidan annabin. Allah, na sallama ma wannan bawa naka, manzanka ne, jakadanka ne, sannan ka ce Allahu akbar. Duk da haka sunan annabin fa ina nan, in ba shi ba ba a haɗa wani da shi. Kai raka'a biyunka ko raka'a uku ko raka'a huɗu, kai ka zauna tahiya. Tahiyar nan sai ka bi ta gidan annabi ya sa maka hannu. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ba a wa wanda baya nan sallama. Annabi yana nan, wa alamu anna fikum manzala yana tare da mu, ina tare da kai, ina tare da ke da ku da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Kai wa annabi sallama, ba zai ansa ma ba? Zai ansa maka. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai wa annabi sallallahu alaihi wasallama sallama kafin kai sallama, ya ansa maka hannu, an karɓi sallaka, an yadda da ita. Saboda me? Ka sallama wa manzon Allah. To wannan ko kai maulidi ko ba ka maulidi, dama ba a ce maka dole kai ba. Ba lallai ba ne ka je taron maulidi ka kwana ko kai awa ɗaya, a wucewa ma ka zo yi can me yake a ce maulidi, ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, shikenan, tafi abinka. Wannan salatin ƙwaya ɗaya Allah sai ya tsere da kai. Ba ka yi ba ne don girmama annabin, Allah sai ya tsere da kai saboda manzon Allah. Mu daina faɗa ‘yan uwa musulmi da ta da jijiyar wuya, ido ya ja, fuska ta canza, muna targima a tsakaninmu. Mai ya zafi? Annabi bai yi kaza ba, bai ce a yi ba. A'a, in ban muka ce za mu yi kwakwale-kwakwale, kowa ba zai kai labari ba, sai wanda Allah ya tserar. Abubuwan da annabi duk ya shi muke yanzu, ba abin da annabi ya yi ba. Magabatan malamai da suka gabata na da, abin da suka yi shi muke yanzu. Za ka iya abin da Imam Malik ya yi? Za ka iya yi abin da Imam Malik ya yi? Za ka iya? Ba magana Sayyidina Abubakar ba, radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali da sauran sahabban annabi. A'a, ke za ki iya yin abin da Barira yarinyar Asaida Aisha ta yi? Za ki iya? Za ki iya abin da Yarinyar da take gurin a sai da Aisha take mata hidima, za ki iya? Ba za mu iya ba. Mu daina tada jijiyar wuya. Duk lokacin da ga mutum yana yin abu da kyakkyawan niyya ta addini, idan ka gano kuskuren abin, to shi ma karɓowa yi daga wajen wani, yi masa nasiha a hankali saboda Allah, kuma ka lallashe shi, kuma ka nuna kai ma likita ne, tunda shi bai sani ba yana da ciwo, to kai ka zama likita. Amma kai matsawa ka gaya masa bakar magana, sai ce za a yi duk abin da za ka yi ka yi. Ka ƙara tura shi daji in abin da yake babu kyau. Maimakon ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Yan uwa musulmi, a yi taro a zauna ana ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu nassin da zai hana. Amma in an wuce gona da iri sai a yi gyara. Idan an gaya wa Annabi wata kalma wadda Allah ake gayawa, to wajibinka kai da ka ji, kai ma wanda ya maganar gyara. Saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, in lam yastati fa bi lisanihi. In bai iya ba, zuciya. Duk abin da ga ba kyau, sai ka ɗauke shi da hannunka ka ajiye a gefe, ko kuma ka yi magana da baki cewa ne da Allah abin nan da Allah a bari, ba daidai ba ne. In ya gagara, Allah ya ga a zuciyarka ba ka so, to kai ne mafi raunin imani. Saboda ka ‘yan uwa musulmi, hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya nuna mana yadda za mu ladabta mu koya wa ‘ya'yanmu abubuwa guda uku. Na ɗaya, san Annabi Muhammadu. To, so yana da hanyoyin da za ka sa a so Annabi. Maƙiya addinin Musulunci yadda suke yi, idan yaro ya fara tasawa, ya fara ganin abin wasa yana sha'awa, ko ya fara ganin wani abinci mai ɗan daɗi ko mai zaƙi, to maƙiya manzo sallallahu alaihi wasallama yadda suke yi, su koya mar ƙin annabin. Idan yana cin abin mai daɗi, sai wani ya ce ka ga abu kaza, da ya ɗan kau da kai sai su ɗauke abin, sai ya duba sai ya ga babu, sai ya dinga kallo, ina abina, sai ce Muhammadu ne ya ɗauke, Muhammadu ne ya ɗauke. Sai yaro ya tashi baya ƙaunar Annabi. Ko su dinga nuna masa abin tsoro, ce in yana kuka ko yana wani abu, ce ga Muhammadu nan zai kama, ga Muhammadu nan zai kama ka. Sai yaro ya shiru. Da an ce ga Muhammadu nan, sai ya ji baya son sa. To mu kuma ta ina za mu cusa ma 'ya'yanmu son Annabi? ‘Yan yara ƙanana ai suna jin kiran sallah a gida, kuma suna jin kabbara. To ta yaya mu kuma za mu ja hankalinsu, mu nuna musu yadda za mu cusa musu ƙaunar manzon Allah? Ko ta zuwa masallaci ko makaranta, mu kai su gurin malami mai tarbiyya. Irin maulidi idan ya kawo kai, suna gani ana Kirsimati, a dinga buga bindiga, ana wasa da fitilu kala-kala. A'a, shi kenan sai mu ƙyale? A'a, sai mu jawo hankalin 'ya'yanmu, sai mu ce a Rabiul Awwal aka haifi Annabi Muhammadu. To shi ma yanzu an shiga rigimar. Wani ma ya ce ba a Rabiul Awwal ɗin aka haife shi ba, kamar yadda wani kwanaki ya ce ma sitta Shawwal ma ba shi da asali. Wato mutane fa suna yin abu ne da gangan dan a san su. Yanzu sitta Shawwal ɗin nan, duk duniyar Musulunci, duk inda ka je a masallaci na Juma'a cikin Ramadanu, in an zo ƙarshen Ramadanu sai an faɗi sitta Shawwal.
Amma wani bawan Allah ya fito ya ce ba shi da asali, kuma ana kallonsa. Aka yi ca a kansa, dama so yake a san shi. Akwai wanda matar ya ce ba ya juju wa ma juju, sai da aka tara masa malamai, ya dama so yake a san shi. Akwai wanda kuma ya halatta sallar Juma'a ma 9:30. A nan ko kusa ba wani nesa ba. Malamai suka yi ca a kansa, kuma wai limami ne. Kai, muna kallo, duniya tana kallo. Khalif tu'raf, ka saba wa dama gaskiya don a san ka. A dinga ce ai wane ne, ai kaza kaza, ai ya kure su, ai ya kure malaman, ai kaza. Sai daga baya kuma a zo ana dana sani. Yan uwa musulmi, mu yi hattara. Wata irin rayuwa ce yanzu, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan annabi mai girman daraja, mu cusa ma yaran mu ƙaunarsa. Sai kai kowa bai ɗinka sabuwar riga, saboda baba an ce a ɗinka min riga sabuwa saboda maulidi. Sai yaro ya ji zai sa wata riga mai kyau, ya a fesa mata turare, a yi masa ɗan abinci a kwano. Ina za shi? Za shi gurin maulidin annabi. Sai ya dinga jin yana ƙaunar annabin, kuma yana so wata shekara ta zagayo a sake mar sabon ɗinki. Saboda wa? Saboda annabi Muhammadu. Haka ‘yarka, yara su riƙe tutoci, da abin yana zafi, sai ka ji mutane a masallaci suna cewa ga watan bala'i ya zo, wai watan saba wa Allah na maulidi, ga watan waƙoƙin banza wanda gara zuwa Kirsimeti da su. Malam, abin ai zafi, ya haƙuri, ya haƙuri. Ahlan bi shahril maulidi, shahril ula wa sudan, shahril nabi, shahril nabi Ahmad. Ya haƙuri. Kamar masu magana ne na bakar magana game da salatul fatihi lima ugulika. Baka ce salatul fatihi ba dole ba ce, me ya zafi? Har masallaci dan an ce salatul fatihi wani tashi ya sake sallah, me ya zafi? Me a cikinta? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, tsaya a nan kawai, ya wuce kawai. Ala Allahumma sunan Allah ne, in ka taka ka kafirta, in kai zagi ka kafirta. Sayyidina Muhammadin, in ka taɓa wa Allah annabi Muhammadu ka wahala, kuma ka taɓe duniya da lahira, sai dai ka tuba. To me ya zafi ba? Kar ka yi salatu Ibrahimiya ya girme wa kowane salati a duniya. Allahumma salli ala Muhammadin. Shi annabi mutum ne mai sunkui da kai, mai sauƙin kai. Me za mu ce maka ya Rasulullahi? Ice ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Amma kai ka san annabi ya fi ƙarfin ka kira shi tsura, sai dai miƙa wuya ya ce Muhammadin, to ni ma Allahumma salli ala Muhammadin. Amma in nace sayyidina Muhammadin ban fa yi laifi ba. Girma ne da Allah ya bashi. Nawa ake ba mutane girma a kafaɗa, ko a ba su girma a sarauta? Wani fada in yayi rawani guda, jela ɗaya ke fitarwa, kunne ɗaya. Ran da ya zama sarki ko ɗan sarki sai fi da biyu. In kai ba ɗan sarki ba ne, ba sarki ba, in ka da biyun sai a ce ka hauka ce. Rawani ne kawai. Me yasa kujera take da daraja in an sa mata farin kyalle guda biyu? Ɗaya ta sarki ce, ɗaya ta gwamna. In bai zo ba, wani babban mutum ya zo sai a cire, sai wani ya zauna, amma ba za a bashi ma ya zauna kan wannan kyallen ba. Kuma kujerun duk kujeru ne. A'a, wani abu ne na girmamawa. Haɗuwa don ƙaunar annabi girmamawa ne. Yara su zo su wuce su ayari, su bi kan titi, suna waƙoƙin yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba wanda zai ce maka haramun ne. Akan me? Kai dai baka kalle su ka ce maƙiya annabi ba ne, baka isa ba. Kawai ka ɗaura mutum bandeji da hanta, ka koma gefe kana cewa wai gyambo ne da shi. A'a.
Wannan annabi mai girman daraja, ku cusa ‘ya'yanku ƙaunar Annabi Muhammadu. Sannan duk yaran nan da suke wajen maulidin Annabi, alfahari suna taƙama da Alƙur'ani. Akwai yarinya yanzu a makarantar Islamiyya wanda suke maulidin, wata tana da izu 10 a ka, wata izu 5, wasu ma za a kirawo iyayensu su zo sun sauke Alƙur'ani. Wata nan a kira su a ce sun yi hadda. Wata ma tana gidan aure, mijin ya ce ki je makaranta suna neman ki, tunda kin yi riga kin yi hadda. Za a ba da kyautuka na yabo, na girmamawa. Nan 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 ba wani daɗewa aka yi ba, duk duniya har da duniyar musulunci suna yaban Nelson Mandela. Wani shugaba ne Afirka ta Kudu, wai ya yi kirki da ya fito daga kurkuku shekara 30 ya da wani ba kurkuku. Ya fito ya nemi cewa duk a yafe wa juna gaba da ake da kaza, ya haɗa kan mutane aka yafe wa juna. Kai, suratu Yusuf alaihi salamu bata karantar da kai ba? Abinda Annabi ya yi wa mutanen Makka bai ishe ka karatu ba? Me za ku ce? Suka ce, ya Rasulullahi, kai ɗa ne, ɗan baiwa, ɗan manyan mutane. Ice ku tafi, na sallame ku, Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Me Annabi Yusuf ya ce da ‘yan uwansa? La tasrib alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Babu zargi, in ji Annabi Yusuf. ‘Yan uwan nan da suka jefa shi a rijiya, suka nemi kashe shi, Allah ya tserar da shi, ya fito suka sai da shi, suka taho neman abinci, ya gansu, ya gane su, ya musu kyakkyawan masauki. Ran da suka gane juna, me ya ce? Shi Allah ya mun gafara ni da ku. Shi Allah na gode ma da ka da ni daga kurkuku. Bai ce rijiya ba, don kai ‘yan uwansa su ji kunya. To mu dinga ba samun wasu mutane, wane kaza, dokta wane, profesa wane na wata ƙasar duniya, kana lissafi ga gida kada kake tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko a nan ƙasar Hausa, ko a nan ƙasar Hausa, malamanmu na zaure sun isa abin alfahari a duniya, ba a Najeriya ba. Amma da yawa yanzu ma ba a kiransu. Gashi dai sun tafi ramar Allah. Ka je makarantar malami mai karantar da soyayyar Annabi Muhammadu, mai karantar da soyayyar Annabi. Wannan ɗalibi ne ɗan ABCD, misali, misali nake misali, ahalari ne da shi, baya iya ja masu an jamar. Wannan Ishimawi, wannan Izziya, wannan Risala, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Kuma duk wanda zai tafi Masar ya karatu, ko ya je Sudan ya yi karatu, ko Malaysia ya yi karatu, ko Madina ya yi karatu, sai da waɗannan malaman na zauren suka wanke shi. Kuma in zai soki waƙoƙi, ya karanta waƙoƙin ishiriniya ai, su Imrul Qaisi, su Alfiya, su Antar, gashi nan. Akwai waƙoƙin ma da babu lada, sai dai dan ka san ina ka dosa. Amma wai Alfazazi ma wai yayi laifi mai ishiriniya, saboda ya koɗa Annabi, wai ya kai Annabi inda bai je ba. Ina ne inda Annabi bai je ba? Duk inda wannan rufin saman yake, light blue, blue ɗin nan na sama, duk inda yake sunan Annabi da wurin. Sai ka gaya min kuma ina ne inda babu shi. ‘Yan uwa musulmi, wannan taruka da ake yi a kwana, ai abubuwa masu alkhairi da albarka. Wani ya fito da abinci, wani ya fito da ruwan sha, wani ya fito da shayi, wani ya fito da nama, saboda murna da farin ciki. Na ji wannan cewa wai wanda ya ci yankan maulidi ya ci mushe. Kai, malamai kun matsa, abin ya yi zafi. In ce bismillahi, to Kirista ma in ya ce bismillahi ya yanka ya ci, sai a ci. Yahudi ma in ya ce bismillahi ya yanka ba za a ci ba? Ko akwai nasin da ya hana a ci? To balle musulmi mumini masallaci ya ce bismillahi.
A ce in an ci wannan an ci mushi saboda an yanka da sunan maulidi. A ba ɗan uwa musulmi, abin ya yi zafi. To alhamdulillah, yanzu abin duk ya lafa, mutane suna gane inda aka dosa. Wasu ma da yawa masu ƙin maulidin, gashi muna maulidin tare da su, suna zuwa. Dama shi mutumin da ya saba da Allah da manzon Allah, ko ransa ya ɓaci ya tafi wani guri, ƙyale shi da Allah. A hankali wannan sunan Allah sai ya dawo da shi hanya mai kyau. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada a ƙarshen rayuwar mu. Zuri'ar mu Allah ka yi mata albarka. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.